Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Madalla. A yau ne ciyamomin fati na jam'iyyar APC na gunduma guda takwas da ke yankin Kebbi ta Kudu tare da kansilolinsu suka yi rakiya ga ɗan takarar ɗan majalisar jiha na yankin Kebbi ta Kudu, wato Honorable Babangida Aminu Gulumbe, domin sayan fom na tsayawa takarar ɗan majalisar yankin nasu na Kebbi ta Kudu. Ciyamomin dai sun ƙara da cewa sun gaji da turin mota tana burare su da hayaƙi, inda suka ƙara da bayanin cewa har wa yau dai sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ciyamomin dai tuni suka yi shawarar ba da goyon bayansu ga shi Honorable Babangida Aminu Gulumbe domin samun wakilin da zai jagorance su a zauren majalisar jiha domin ya kawo musu ci gaban rayuwa da kuma jagoranci ingantacce. Jim kaɗan bayan sayan fom ɗin Honorable Babangida Aminu Gulumbe, na yi nasarar zantawa da shi, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance. Idan wannan shine karo na farko a shigowar ku cikin wannan tasha tamu, muna roƙon alfarma da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bakar Aminu Shatiman Gulumbe.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, duba da cewa yau ka samu rakiyar ciyamomi na gunduma guda takwas na yankin Kebbi ta Kudu ta haɗi da kansilolinsu. Ka sayi fom domin tsayawa takara da majalisa a yankin Kebbi ta Kudu. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi?
To, alhamdulillah, ina ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana da na samu rakiyar ciyamomina na ward da kuma kansilolinsu gabaki ɗaya zuwa party office na APC domin sayan fom na tsayawa takarar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Kebbi South, wato Birnin Kebbi ta Kudu. Na yi murna kuma na yi farin ciki da irin goyon bayan da suka bamu tare da elders da kuma sauran excos na wannan wards ɗin, tare da haɗi da wasu manyan 'yan siyasa duka muka haɗa muka tafi domin su riƙe mu mu je mu karɓi wannan abu, kuma Allah ya sa an yi lafiya an gama lafiya, ga mun dawo.
Duba da cewa shugaban jam'iyya na jiha ya yi maganan cewa za a ba da dama ga kowane ɗan jam'iyya wanda ke da buƙatar sayan fom domin tsayawa takara. Idan Allah ya ƙaddari wasu sun sayi fom kamar yadda ka sayi, aka ce a yi sulhu, za ka amince da haka?
To, ai sulhu alkhairi ne duk inda aka yi magana shi, sai dai da yake wannan lokacin tafiya ta ba tawa ce ni kaɗai ba, al'umma suka neme ni da in zo in wakilce su. Don haka idan wani magana ta taso irin wannan, za mu je tare da mutane mu zauna a yi shawara. Amma ni karan kaina babu hukuncin zan ɗauka a kan kaina cewa zan jaye ma wani ko kuma zan ji magana wani gwamnati ko kuma wani abu, saboda ba kaina nake ma, wani al'umma nake ma.
Na'am. To idan Allah ya ƙaddari an baka tikitin tsayawa ɗan takara a yankin Kebbi ta Kudu, wane irin alfanu kake ganin za ka iya kawo ma al'ummar yanki?
So, alhamdulillah, akwai abubuwa da yawa waɗanda aka iya yi domin a ga cewa an samu ma mutane ci gaba. Duk ƙoƙarin da gwamnati tarayya da kuma gwamnati jiha ka yi, akwai ƙari abin da ya kamata a yi daga ƙasa wuraren tsakanin chairman da kuma shi ɗan majalisar jiha. Alal misali, ga shi mun gani gwamna ko ina a cikin jihar nan yana gyara makarantu ne na sakandare da firamare.
Na'am.
Amma kuma in mun san ba makaranta ke karantar da mutane ba, malamai ke karantar da mutane.
Na'am.
So yana daga cikin tsarin da nake so in yi idan Allah ya sa mun kai ga nasara, za mu yi tanadi na samun corps members, wato corpers wanda ake turowa nan jihohin domin su yi bautar ƙasa. Amma na kula da cewa ba su zama cikin ƙauyuka saboda rashin muhalli ko kuma wasu kayayyakin more rayuwa da babu cikin ƙauyuka. So zan yi ƙoƙari insha Allah duk wards ɗin da nake ƙarƙashin ward ɗina, makarantun da ke cikin ward ɗina, zan yi ƙoƙari a samar ma corpers wuraren zama Domin su tsaya su karantar da ɗalibanmu na firamare, saboda ilimi foundation ɗin shi shine ke da amfani. In baka yi foundation mai kyau ba, duk abin da ke biyo da baya ya zama kamar abin da kara zube kawai. To, za mu yi ƙoƙari insha Allah su malamanmu na firamare da secondary waɗanda ba su da prerequisite requirements ɗin da kamata a yi, sai su koma yin administration da kuma wasu abubuwa. Amma ko me ake ce mishi, academic activities, sai mu bar ma waɗanda ka iya koya ma yaranmu abu domin su tashi su zan suna iya gogawa da sauran wadansu insha Allah. Ta fannin kuma aikace-aikace irin na tituna da tallafi da ake iya ba mutane gwargwadon hali, abu ne wanda muke mun saba tun ba mu cikin siyasar, kuma gwargwadon hali muna ƙoƙarin mu, kuma insha Allah za mu ƙara yi 100% ga yadda muka saba.
To, masha Allah, muna godiya. To madalla, masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.